Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrintaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda dariya Sadiq ya yi ya ce, "Ai inna yau sai kin taya ni ba da haƙuri a cikin gidan nan. Don kuwa ga dukkan alamu yau autar tawa ta yi fushi da ni." Inna riƙe haɓa ta yi ta ce, "Daga dawowarka, tab, kuka na ga alamun ba kwa rabo da faɗa." Sadiq fita ya yi don yo wanka yana faɗin, "Inna ke dai bari, ni kaina ban san me na yi ba. Na ga ta yi banza da ni." Inna ɓantarar goronta ta yi ta ce, "Ku kuka sani da yanzun za mu ɗora." A gurguje ya yi wankansa ya fito, sallah ya yi sannan ya fito ɗakin Inna ya ƙara komawa don cin abinci. Burabusko ne da miyar ganye, haka Sadiq ya zauna yana ci yana ta faman yi ma Inna santi. Inna kuwa sai faman tsiya take mishi. Sallamar Baba ce ta katse musu hirarsu, Sadiq yana ganin Baba ya tsuguna ya gaishe da shi. Murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Baba amsawa ya yi cikin farin ciki ya ce, "Yanzu muka gama waya da Alhaji Aliyu mai gidanka. Yake tambaya ta ko ka iso gida lafiya? Na ce ai ko bana gida amma yanzu zan koma gida in ga ko ka dawo." Sadiq ya ce, "Allah sarki, ai Baba mutumin nan yana da kirki matuƙa, don wallahi kamar ɗan da ya haifa haka yake min. Komai an tanadar min shi, ga matarsa ma ba baya ba wajen kirki, har ma da yaransa Baba. Gaskiya mutanen kirki ne." Baba ya ce, "Wallahi ni ne shaida domin kuwa na gani. Bawan Allah nan yana da kirki matuƙa. Mu dai fatan mu Allah ya biya shi da mafificin abin da ya yi mana." Sadiq ya ce, "Amin babana." Tashi Sadiq ya shiga ɗaki ya fito da trolley ɗinsa. A gaban Baba da Inna ya ajiye sannan ya zuge zip ɗin. Kaya ne a ciki na maza da na mata. Sadiq miƙa wa Baba kaya ya yi, aƙalla za su kai kala shida. Sannan ya miƙa wa Inna ita ma nata wanda ita ma za su yi kala shida. Ya ce, "Baba, wannan kayan Alhaji ne ya ce na baka, ke kuma Inna, matar Alhaji ce ta ce na kawo miki." Kuɗi ya ciro 'yan dubu-dubu wanda aƙalla za su yi 50,000 ya ce, "Baba ga shi, in ji Alhaji." Miƙa wa Inna 5,000 ya ce, "Inna ke ma Alhaji ne ya ce in baki." Dukansu karɓa suka yi baki a wangale suna mamaki matuƙa. Baba ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Wannan duk namu ne Sadiku?" Sadiq ya ce, "I Baba, dama na ce musu ina so na zo na ga gida. Shi ne suka ce min idan zan tafi na musu magana. Ran da zan tafi na ce musu zan tafi shi ne kowannensu suka haɗo ni da kaya." Inna godiya ta yi ta faman yi, dama ba wata suturar arziki ne da ita ba. Cikin farin ciki ta ce, "Kana da lambar Hajiyar ne ka kira min ita na yi mata godiya?" Sadiq murmushi ya ce, "Inna ban da lambar ta amma anjima zan sa a haɗa ki da ita." Inna ta ce, "Ina jiran ka, kar ka manta, yaron albarka." Baba cikin jimami da mamaki ya ce, "Shi kenan, tashi ka tafi abinka. Za mu yi waya da Alhajin." To Sadiq ya ce ya tashi zai tafi. Sai kuma ya koma ya zauna ya ce ma Inna, "Auta fa ta ƙi kula ni." Dariya Baba ya ce, "Ka ce ka tsokane ta kawai, amma autar da take ta faman jiran ka, ka ce ta ƙi kula ka." Inna ta ce, "Ƙyale su mai gida, shi ya san me ya yi mata, amma tun da ya shigo ta cika mana gida da oyoyo." Sadiq ya ce, "Inna, ni dai lallaɓo min ita na bata tsarabarta." Inna ta ce, "Ai yanzu za ka ganta tunda ka ce mata tsaraba." Inna ta ce, "Ai yanzu za ka ganta tunda ka ce mata da tsaraba." Ilai kuwa kafin Inna ta rufe baki sai ga Hibba kamar an cillo ta. Wani haɗe rai ta yi ta ce, "Ni ka bani tsaraba ta in tafi." Sadiq gintse dariyar sai ya ce, "Ke da kika yi fushi da ni kuma me za ki yi da tsaraba ta?" Hibba ta ce, "Yo ba na ji ka ce a lallaɓo ni ba?" Inna ta ce, "Kwa ji da shi." Sadiq fita ya yi, Hibba na biye da shi a baya tana faman faɗin, "Ni kwaran kwatsa ka bani tsarabar da na ji ka ce za ka bani." Sadiq kallonta ya ce, "Hibba, wai yaushe za ki daina irin wannan rantsuwar ne?" Hibba tsoro ta ce, "Yaya na daina." Sadiq ya ce, "So kike wannan bakin sai ya ji an fasa shi?" Zama ya yi a kan 'yar katifarsa ya janyo wata jaka, doguwar riga ya ciro haɗe da ɗinkin atamfa kala biyu. Ai Hibba tun da ta ga ya ciro rigar da ya ƙona mata kwanakin baya, ta tashi ta zauna kusa da shi tana ta faman murna ta ce, "La yayana, wa ya baka kuɗi haka?" Sadiq haɗe rai ya ce, "Ke da kike fushi da ni me za ki yi da tsarabar da zan baki?" Hibba ta ce, "Haba yayana, wasa fa nake maka, ka san ba zan yi fushi da kai ba." Ƙoƙarin arsan kayan take amma ya hana ta. Mai da su ya yi inda ya ciro su. Fom ya bata ya ce, "Ungo." Karɓa ta yi ta ce, "Yaya menene wannan?" Sadiq ya ce, "Cikewa za ki je ki yi don ina tunanin da ke zan tafi in miƙa ki a makarantar ni ma na wuce tawa makarantar."
Hibba sakin baki ta ce, yanzu fi sabilillahi yaya, border school za ka kai ni, ma'ana boarding school. Yaya, ka taimake ni ka bar ni a date ɗina, ka tambayi Inna, na nutsu yanzu sosai wallahi. Sadiq kallon ta yi babu alamun wasa ya ce, za ki cike ko ba za ki cike ba? Hibba hararar fom ɗin ta ce, yau ni ina na iya cikewar ma, in ban da sunana da na baba kawai na iya rubutawa. Sadiq amsar fom ɗin yayi ya cike, sannan ya kalle ta. Ki min list ɗin abubuwan da kike buƙata na ci da na amfanin ki. Tuni Hibba ta washe baki ta ce, masha Allah, rubutawa zan yi ko ka faɗo maka zan yi? Ta faɗa murmushi shimfiɗe a fuskarta. Hibba ta so ta ba wa Sadiq dariya sai ya dake ya ce, ke da baki iya rubutu ba sai dai ki faɗo min. Hibba ƙara wangale baki ta ce, da farko yaya ka fara saka min tsaki kar na manta da shi saboda ɗan malele. Sai kuma ƙanzo busasshe da wake saboda yin dafaduka. Sai kuma kwaki da siga da gyaɗa. Sai garin ɗan wake da manja da man ƙuli, sai kuma. Sadiq dakatar da ita ya ce, kin ga ba na son shirme. Da wannan kayan za ki je makarantar kwana da su? So kike students su yi miki dariya, su raina miki class? So sake yayi bata ta ce, kuma fa haka ne. Dan kwanaki da muka yi faɗa da Imrana ya yi min gori wai kullum sai mun ci tuwon dawa, ni kuma na ce mai kullum sai sun sha kwaki, shi ne ya min dakuwa tabɗijan. Hibba ta faɗa tana jimantawa, ta ce, wallahi yaya da na kama shi sai da na cire mai haƙora biyu saboda ba a zagi na a kwana lafiya. Wallahi yaya saboda tsabagen zafin dukan da na yi masa har da fitsari ya yi a wando. Ta ƙarashe tana jan magana saboda kallon da ya jefe ta da shi. Ai tuni Hibba ta ankara ta tuna a gaban sa take. Ai tuni Hibba ta ankara ta tuna a gaban wanda take. Yaƙe dai ta ce, yayana kenan. Ta sadda kanta ƙasa ta ce, uhum, kana ji? Ai da na farka sai na ga ashe fitsarin kwance ne ina dambe da. Ai da na farka sai na ga ashe fitsarin kwance ne ina dambe da siket ɗina zan cire. Ashe siket ɗin ne Imrana. Hibba ta ba Sadiq dariya sai ya dake. Haɗe rai yayi ya ce, wato ni za ki raina ma wayo ko Hibba? Kin je kin yi dambe da yaron mutane kin zo kina min pretending har da cire mai haƙori ko? Hibba ta ce, kwaron kwatsa yaya, mafarki na yi na baka labari. Ba da gaske ba ne. Sadiq ya ce, yaushe kika fara fitsarin kwance ban sani ba? Hibba cin ɗan kwalinta ta fara yi ta ce, dama ranar baba ya zo mana da ruwan leda, ni kuma tun da na ƙyalla na ga ruwan leda ne kwaron kwatsa sai da na sha ruwan leda uku. Shi ne fa ranar na yi fitsarin kwance. Matsawa ta yi saitin kunnen shi ta fara yi mai raɗa a kunne ta ce, kana ji? Ka rufa min asiri kar ka faɗa wa inna don kwaron kwatsa ba ta san na yi ba. Da asuba na tashi na canza kaya na tura wanda na yi ma fitsarin ƙarƙashin gado. Tana gama faɗin haka ta koma ta zauna tana faman sadda kai. Sadiq kallon ta yana nazari, anya ba ƙarya take masa ba, dan kar ya yi mata faɗa akan damben da ta ce mishi ta yi ba ne. Gyaran murya ya ce, na ji, je ki ɗauko kayan fitsarin da kika ɓoye a ƙarƙashin gadon innar, ki kawo min na wanke su. Hibba gwalalo idanuwanta ta yi waje ta ce, yaya, rufa min asiri. Ai ranar da inna ba ta nan na fito da su na wanke. Kallon ta yana nazari ya ce, shi kenan, tashi ki je ki kwashi kayanki, ni yanzu fita zan je kasuwa na siyo miki abubuwan da suka dace na makaranta. Hibba zuwa ta yi ta kwasa ta rera waƙar. Hibba zuwa ta yi ta kwasa ta rera waƙar ta, na gode yayana ɗan uwa rabin zuciya. Murmushi yana jinjina ƙuruciya irin ta Hibba. Sadiq shiryawa ya fito ya tadda Inna da Baba suna hira. Zama ya ce ma Baba, Baba, bari na leƙa kasuwa. Ina so na yi ma Hibba siyayyar kayan makaranta da na provision. Baba ya ce, au, da gaske dai boarding ɗin za ka kai ta? Inna ta carab ta ce, ai Hibba da boarding school ta dace. Ko wataƙila Allah ya sa ta fara fahimtar karatu. Baba ya ce Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Amin dukkanin suka ce, sannan Sadiq ya ce, bari na tafi baba. Na fi son in siyo komai da wuri kai sai mun tashi tafiya mu nemi wani abin mu rasa. Baba ƙirgo kuɗi ya ce, ga wannan sai ka ƙara ko? Sadiq ya ce, a'a baba, ka bar shi. Akwai enough kuɗi a hannuna. Tashi ya tafi suka yi masa fatan alkhairi. Sadiq yana fita ya hanga Imrana suna ta faman buga sabis. Imrana yana ganin Sadiq ya taho a guje yana wangale mai baki. Sadiq yana ganin bakin Imrana babu haƙora biyu kamar yadda Hibba ta labarta masa. Ya gane cewa lallai Hibba faɗa suka yi da Imrana. Sadiq ya ce ma Imrana, wasa ake yi kenan. Imrana ya ce, i yaya, ashe ka dawo. Sadiq ya ce, i, ya na ga bakinka ba haƙora? Ya na ga bakinka ba haƙora biyu?
Sosa ƙeya Imrana ya fara yi tunanin kar ya faɗa masa ya kama Hibba ya duka ita kuma ta kama shi ta kirɓa. Ina ya fara yi bakinsa na rawa ya ce bigewa ne. Sadiq ya ce bigewa kai ko kun yi faɗa da Hibba? Shiru Imrana ya ce ni dai wallahi ba haka ba ne na ce maka ba. Kar ka sa ta zo ta ƙara dukana don ta ce ko inna na faɗawa sai ta duke ni. Sadiq shiru ya ce je ka abinka. Mamaki yake yadda duk yaran unguwarsu suke tsoron Hibba kamar wata dodonsu. Girgiza kai yayi ya kama hanyarsa ta zuwa kasuwa. Shirye-shiryen makarantar Hibba kawai Sadiq yake, ƙwarai Sadiq ya yi cuku-cukun nema wa Hibba Federal Government Girls College FGGC Weri da ke garin Abuja. Tare da taimakon Ashraf. Sadiq ya gama kammala wa Hibba komai na makaranta, Hibba kuwa sai cin magani take don ita har ga Allah ba ta ƙaunar zuwa wannan boarding school ɗin. Ɗauko kujera ta yi ta dasa a tsakar gida tana yi tana matsar hawaye. Kallon Sadiq ta ce yaya? Sadiq ya ce uhum, ina jin ki. Yana tsugunne yana haɗa mata kayan provision ta ce yanzu wai ba za ka haƙura ka bar ni a day ɗin nan ba? Sadiq ɗago da kanshi ya fuskarsa babu alamun wasa ya ce wai ke me yasa ba kya jin magana ne? Ba na faɗa miki ba na son nacin magana ba? Na yi miki warning wallahi kika ƙara ranki zai ɓaci. Hibba turo mai baki ta yi ta kawar da kanta. Ta ci gaba da matsar hawayenta. Sadiq ƙara kallonta ya ce wai ba za ki saka safar ba ne? Hibba ta ce zan saka amma yaya don Allah ka bari na je ne masu Imrana da Nusaibatu da su Sa'id sallama. Sai na dawo in saka. Sadiq ya ce sallama sau nawa ake zuwa ne? Na ɗauka jiya kin je yau su kuma da safe suka zo miki bankwana ko ba haka ba? Hibba ta ce iya haka ne amma yaya so nake na yi musu kallon ƙarshe. Sadiq ya ce mutuwa za ki yi ko mutuwa za su yi da za ki tafi musu kallon ƙarshe? Gaya miki boarding mutuwari ce. Hibba kawar da kanta gefe ta ce yo yaya meye marabar mutuwari da boarding school ɗin? Banda kowa banda maceci sai Allah. Gashi an ce boarding akwai seniority. Ga saka aiki in ba kai ba a zane ka kuma kai kanka ka sani yaya wallahi bana ƙaunar duka ko kaɗan. Sadiq ya ce ai boarding ita ce ta dace da ke. Tun ɗazu muke abu ɗaya na san yanzu baba ya ɗauka mun yi nisa ma bai san ko tasha ba mu je ba. Hibba ƙara turo mai baki gaba ta yi ta ci gaba da matsar hawayenta. Sadiq ganin Hibba ba ta da niyyar saka ƙafarta ya tashi ya je saka mata. Ɗaga muryarsa ya ce inna tun ɗazun kin ƙule ɗaki da alamu ba kya son ki ga tafiyar autar taki. Inna na jiyo duk abin da suke amma ta kasa fitowa don gani take Hibba ba za ta ƙara dawowa gida ba. Don ta taɓa jin labarin wani da aka kai shi boarding. Tun da aka kai shi ya fara rashin lafiya. Ganin ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne ya sa aka dawo da shi gida. Suna hanyar dawowa ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Inna jigum ta a ɗakinta don har ga Allah ba ta son ta yi sallama da Hibba don za ta iya karyarwa da Sadiq zuciya. Inna cikin ƙarfin hali ta ce wato Sadiku ni kake ma tsiya ko? Ko an faɗa maka ni irin ka ce idan za ka tafi makaranta ka yi ta tunanin ƙanwarka. Sadiq dariya ya yi mai sauti ya ce to inna ki fito mu za mu wuce. Inna tana daga ɗakin da ta ce Allah ya kiyaye hanya. Abin da aka je nema Allah ya sada ku da shi sai kun dawo 'yan albarka. Jin batun Inna ya sa Sadiq jin ba daɗi ya san ba ta so ta yi tozali da Hibba ne. To ya zai yi ya zauna dole Hibba ta tafi wannan makarantar. Leƙawa ya kira almajirai guda biyu suka ɗaukar musu jakunkunansu. Shi kuma hannun Hibba ya kama suka nufi tasha don zuwa garin Abuja. Izzatu ce zaune a makeken falon Hajiya Marka. Ta riƙe haɓa tana jin wannan sabon al'amarin. Ta ce Hajiya, ke me kike gani akan wannan lamarin? Hajiya Marka hura hanci ta ce ina da Ciski fa. Ciski zai min duk abin da nake buƙata don ba zan iya ci gaba da ganin wannan yaron a gidan nan ba. Dan jikina yana bani shi ba alkhairi ba ne a wajena. Izzatu ta ce shikenan abu ya zo gidan sauƙi. Sai dai Hajiya da za ki haƙura da Ciski ɗin nan kawai mu je wajen malami. Hajiya Marka ta ce haba Izzatu, ai laifina a wajen Allah sai ya ninku. Ki bar shi kawai na haɗa shi da Ciski. Idan kuma hakan ya ƙi yiwuwa ni da kaina sai na tattara masa komatsansa ya bar min gida haka kawai. Yaro tun da ya zo na kasa sukuni. Izzatu ta taɓe baki dai ta ce shi kenan hakan ma ya yi. Kyakkyawa ce ajin ƙarshe, Lutufiya kenan yarinya mai aji ga kyau ga ilimi. Tana zaune kusa da Zainab ta rabka babban tagumi ta ce Zee, ko kaɗan zuciyata ba ta yi min adalci ba, ba ta kyauta min ba. Ta rasa wanda za ta ƙauna sai talaka, wanda ba shi da aikin yi. Ni ba haka na so rayuwata ta kasance ba. Na so a ce na auri wani mashahurin ɗan kasuwa. Don kuwa ba na ra'ayin auren wanda ke aikin gwamnati. Zee, Ke kanki kin san ni kyakkyawa ce kamar yadda sunana yake mai kyau. Ni kam yanzu ba ni da sukuni. Ta faɗa haka tare da rabka hannunta a kan kuncinta. Zainab ya zina fuska ta ce wai ke ko wannan ne? Zainab ya zina fuska ta ce wai ke ko wane ne wannan haka da ya sace zuciyarki farar ta ɗaya ne? Lutfiya ta ce wannan baƙon ma. Zainab ta ce wa kenan? Lutfiya ta ce kar ki raina min hankali mana. Guy ɗin da kika ce school ɗinku ɗaya wanda ke zaune a gidan nan. Zainab ɓata fuska ta ce dama shi kike ci ma fuska haka? Ai ko ba zai taɓa son irin ki ba, Lutfiya, domin kuwa ya fi ƙarfin ki har abada wallahi. Lutfiya ta ce mai yayi zafi haka? Kin ga kin yi haƙuri, ni ba cin mai fuska nake yi ba. Ni dai burina ki shawo min kanshi don Allah zai don wallahi ina ƙaunarsa. Zainab ta ce ke fa mace ce, ki yi abin da za ki ja ra'ayinsa kawai shi ne. Lutfiya ta ce kuma haka ne fa blood sister, shi kenan yau a gidan nan ma zan kwana. Dariya Zainab ta ce wallahi so kike yaya Hilal ya zane ki. Dan kin san baya son kina kwana a wani gidan in ba naku ba. Lutfiya ta ce dalla ƙyale sa sai ka ce wani gun na je na kwana. Lutfiya ta ce dalla ƙyale sa sai ka ce wani gun na je na kwana. Ni da gidan ƙanwar babana shine ba zan kwana ba. Shi kenan zan ma Ami magana ta kira Abba ta ce zan kwana a nan. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.